Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da cewa gidan shahararren mawaƙin siyasan nan, Dauda Kahutu Rarara, ba a kan ƙa'ida aka gina shi ba, don haka yanzu rushe shi za a yi. Gidan da ake iƙirarin cewa ya ci kuɗi ya kai wajen naira biliyan 20. Ku biyo mu domin ku ji cikakken labarin. Arewa Plus. Idan har yau ka fara shigowa gidan TV nan namu, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Idan kuma dama can kai ma abocin shigowa ne, ka danna mana like, sannan ka yi mana share, sannan ka yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinka, menene ra'ayinki, menene ra'ayinku a dangane da bidiyon nan. Kar ku manta yin comment ɗinku a gare mu shine zai sanar da mu haka. Masu sauraro, sai ku karkaɗa kunnuwanku domin yau gidan TV namu ya zo muku da babban ƙayataccen a gurin kuma wani mummunan labari. Gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya tabbatar da gidan shahararren mawaƙin waƙar siyasa ɗin nan mai suna Dauda Kahutu Rarara ba a kan ƙa'ida aka gina gidan ba. Mutane da dama suna iƙirarin cewa ba wai gidan ne ba a kan ƙa'ida ba, shi Rarara ɗin ne ya yi wata waƙa, kuma waƙar ta shafi manyan nan wanda suke ganin ba a kan ƙa'ida ya yi waƙar ba, hakan ne ya sa suka zo suna wuce haushinsu a gurin Rarara ɗin, a gurin gidan nashi. Ku biyo mu domin ku ji ƙarasin wannan labarin. Kafin nan ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sani da zarar mun ɗora. Arewa Plus.